Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai cikakken iko a cikin komai. Muna neman Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonsa da yi muna gafarar zunubanmu. Hakika dukkan wanda Allah ya shirya shi ne shiryayye, kuma wanda Allah ya batar bawa mai shiryar da shi. Ina mai shaida cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne abin bauta, bai da abokin bauta a cikin ibada, shi kadai ne ake bauta ma. Haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya ɗaura aikewa zuwa ga kowace al'umma annabawa da manzanni domin karantar da su tauhidi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, wannan wanda ke saukar da ruwa daga sama ya raya ƙasa bayan ta mutu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba. Ya ku ɗan uwan imani, huɗubar mu ta yau maimaici ce akan wata huɗubar muka taɓa yi a wannan masallaci, wata ke magana, takaitacciyar magana akan abin da ya shafi amana. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu riƙon amana. A Suratul Nisa Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari cewa lallai Allah subhanahu ta'ala yana umurtar mu cewa mu riƙe amana, mu mayar da ita ga masu ita, kada mu ci amana. Amanan nan ta magana ce, amanan nan ta dukiya ce, amanan nan ta jagoranci ne. Duk abin da aka ce gashi amana, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan amana, ka mai da ita ga masu ita, kada ka ci amana. Kai mai gida, kada ka ci amana a gidanka. Kai yaron shago a kasuwa, kada ka ci amanan mai gidanka. Wurin aiki, kada babba ya ci amanar ƙarami, kada babban ofisa ya ci amanar ƙaramin ofisa. Kowa ya riƙe amana. Kuma akwai amana tsakaninmu da Allah, ita ce mafi girman amana, ita ce za mu bauta mishi shi kaɗai. Allah ya kai mana arzikin mutuwa muna masu bauta ka kai kaɗai ya Allah. Wanda ya shirka da Allah ya ci amana. Allah shi ne ya halicce ka, ya samar da kai daga babu, ya rene ka har ka kai inda ka kai, amma sai yanzu kake ganin bai kamata a bauta wa Allah ba, wani za a bauta ba. Wannan cin amana ne. Allah ya tsare mu daga cin amana. Allah ka sa mu mutu muna masu tauhidi. Allah ya ce kuma idan za ku yi adalci tsakanin mutane, Allah ya ce ku yi hukunci da adalci. Sai Allah bai ce idan za ku yi hukunci tsakanin musulmai ba, ko idan za ku yi hukunci tsakanin 'yan gidanku ba. Allah ya ce in za ku yi hukunci tsakanin mutane, ashe har da wanda ba musulmi ba ana mai adalci, har da wanda ba musulmi ba ana mai adalci. Da adalci ne ƙasar za ta tsayu. Bala'in duk da muke ciki kuma matsaloli rashin adalci ne salarsu. Allah ya ce mai wannan magana, mai muku wannan wa'azi fa shine Allah. Kuma ku sani shi Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Duk abin da ake aikatawa yana ji yana gani. Kuma ya san mala'iku sun yi rakodin, za mu koma wurin Allah kuma zai bincike mu akan wannan amana. Wani hadisi annabi na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk amana ce, kowa makiyayi ne kuma kowa abin tambaya ne akan abin da an ka bashi kiwo. Ya ma Allah zai tambaye ka lamarin matarka da ɗiyanka ko matanka da ɗiyanka, sai kawa Allah bayani ya tarbiyyar su, ya cin su, ya shan su, ya wurin kwanan su, kuma shi Allah ya san abin da ya baka. Haka abin yake ga dagaci, haka yake ga mai anguwa, shugaban jama'a, haka abin yake da kansila, haka abin yake da ciyaman, haka abin yake da gwamna. Kiyama sai gwamna yawa Allah bayanin komai, yaya ka jagoranci al'ummarka. Haka abin yake ga shugaban ƙasa. Kuma ko ga ashe shugabanni suna da ban tausayi. Yanzu a ce Allah zai tsayar da kai ya ma hisabi a matsayinka na ciyaman na local government, kai kasan ba za ka kai labari ba, sai wata rahama ta Allah. A ce gwamna, Allah zai maka bayani, Allah zai neme ka yi mai bayani yaya an ka tafiyar da al'amarin jiha guda su kutum irin Sakkwato, Irin Kebbi ko Zamfara ko Kaduna, wane da ya mutu babu magani, ya an kai mutu babu magani? Wane da bai da ruwan sha, ya an kai bai da ruwan sha? Wane da bai da tsaro, ya an kai bai da tsaro? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk amana ce fa, amana ce. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu ta'ala kuma ku yi magana, magana mai kyau, magana ta gaskiya. In kun yi haka nan, Allah zai kyautata ayyukanku kuma ya gafara zunubanku gare ku. Ku sani lalle duk wanda ya ma Allah da manzonsa da'a, hakika wannan ya dace, ya samu rabo, rabo mai girma. Wani wuri Allah subhanahu ta'ala ya ce, lalle mun gindaye amana akan sammai da kasai da kuma duwatsu, sai sun ka ɗaukar suka ce ta yi nauyi. Shine sai mutum shi ya ɗauki amana. Allah ya ce, kun ga mutum, lallai shi ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Amana idan an tafi kiyama tana cikin za ta tsaya nan kan siradi, in ka ci ta sai ta jawo ku, sai ka zame ka faɗa cikin wuta. Yau ku ga yadda ake cin amana. Aboki ya ci amanar aboki ne, ɗa ya ci amanar uba ne, mata ta ci amanar mijinta, shugaba ya ci amanar na ƙasa, na ƙasa in ya samu sa'a ya ci amanar na sama gare shi. Yanzu abin da ya faru tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabinsa, ya aike shi su mishi bisa rago, ya ji ya sau, ya samo masu kyau guda biyu, kuma guda annabi ake saye sama hanya, kuma sai ya tsaya sai da gudan, sai kai ma annabi, ga ragonka kuma ga kuɗinka, an samu riba mai yawa, business ya yi kyau. Annabi an sa ya ce, Allah shi maka albarka. Sai in kai na fa babu amana. Haka daga cikin magabata, wani bawan Allah ya yi rayuwa ta talauci, sai ya kuɗi daga baya. Ya yi rayuwa da mata ta cikin talauci, yanzu ga kuɗi sun zo, ce mata, to ke me kike so yanzu in miki na saka miki da alkhairi hakuran da kike? Ta ce, Alhaji, ban son komai. Ta ce, a ki faɗi ya akwai wani abu. Ta ce, to abin da nake so shine kada ka yi mini kishiya. Kusan mata. Sai ce, kada yi miki kishiya kuma ga kuɗi. Ya ce to ya yi alƙawari ba zai kishiya ba. Shine yau da gobe yana hita yana dawowa, sai yake cibis da wata, sai ji yana son ta. Aka shirya aure, ce to amma auren nan ina da sharadi, ba zan kwana wurin ki ba, zan riƙa zuwa wurin ki kullum, amma dai ba zan kwana ba saboda na yi ma matata alƙawari. A ga wannan alƙawari shine ita kuma tace ta aminta, tana son shi. So in ya tashi da safe kamin ya wuce kasuwa kamfanuka ne, sai ya fara biyawa gidan wannan amarya. Shine sai labari ya fita ana zargin Alhaji na biya wani wuri. Shine mata Alhaji uwar gida sai ta sa idan Alhaji bi bai wata ta bi Alhaji a ga ina yake zuwa. Tana biye da Alhaji, yan Alhaji yayi nan ta jiyo nan, sai da Alhaji ya shige cikin gidan amarya ta zauna. Bayan lokaci Alhaji ya fito, sai ta shiga, ta ce ai tana tallar kaya ne, ta zo ta tallata kaya ko za a sayar. Sai wannan mata ta ce, a ina kusan kaya, amma da gaskiya mai gida na ya fita yanzu, bari su gobe ki dawo. Kaga yanzu ta samu cikakken hujja mata Alhaji. To shine sai ta sheka da gudu ta faɗa ma uwar gida, ta ce wallahi Alhaji yayi aure. Ce to babban magana. Sai ne Alhaji ya dawo kuma sai ta yi mai abinci, ta tarbe shi, ta yi mai duk wata saba mai, bar canza mai a fuska ba ko a magana. Kayan kai na matarka ya za a yi? Allah ya rahamshe ka. Subhanallah. Sai ta ci mutunci, ta ce ma ka ci amana, ba ka san Allah ba, Allah shi isa mata gare ka. To shine dai bayan lokaci mai tsawo kuma sai Alhaji ya rasu. Da aka raba dukiya gaba ɗaya, sai aka fitar da kason matan Alhaji guda biyu. Ta ce su biyu ne. Sai ta sake tayar da wannan baiwarta, ta ce ga dukiya mai yawa, dinari, ki ɗauka ka je ka yi ma'amariya, ka ce ga dukiya Allah yawa Alhaji rasuwa. Shi da ita ma uwar gida amarya sai ta shiga ɗaki, sai ta ɗauko takarda, ta ce ai ga takarda, Alhaji ya sake ni wata kaza baya, saboda ka ke san mata dukiyarta, ki ce ni ban ciki wanda Allah ya ce a raba gado don babu aure tsakanina da Alhaji. Wahi amana cikin su.
Amarya, Allah gyara baba. A baba ya ce amarya. To haka wani mutanen suka rayu. Sai sa kullun abin na ja baya, lamarin amana kullun yana ja baya. Ko da kiyama za ta tsayawa sai a nemi amana tsakanin mutane a rasa ta. Amma yanzu kai ka san babu amana. Sai an kaɗan daga cikin bayan Allah, Allah ka samu cikinsu. Allah kada ka wuri mu ci amana kowa ya Allah. Allah ya ce wa'annan su ne kuma masu kiyayewa ga sallolinsu, ba su wargi da sallah. Allah ya ce wa'annan su ne magada. Kamar mai tambaya ya tambaya ce Allah me za su gada? Sai Allah ya ce su ne wa'anda za su gade aljanna firdaus. Idan sun shiga aljanna firdausi hum fiha khalidun, su za su dawwama a cikinta. Domin daɗin na aljanna da zai ƙare da akwai matsala. Ka san a duniya duwar kake cikin jin daɗi, daɗin na iya ƙarewa ko kai ka ƙare kamar daɗin. To wannan matsala babu ta aljanna. Kuma Allah ya wannan shiri ne don masu riƙe amana. Allah ka sa mu cika da imani. To haka abin yake yanzu, za ku ga abin ya lalace. Aminin ka sai ya ci amanarka. A anguwarku yau in kana da iya budare manya-manyan waɗanda kake fara jin tsoro makwabta da asu zagaye da kai kasu ci amana su lalata mata tarbiyyar yara. A kasuwanci kullum in kana hira da 'yan kasuwa za su haɗa ma abubuwan babu kyawu, ka ɗauka mutum cikin rana ka taimake shi, amma da ya zo ya za a yi ci amana kai kaso, ya yi shirye-shirye ma wata ɓanna, ya ga cewa yanzu shi bayan ka ya kaso ya gani. Yanzu mutum ke zuwa cewa ni da Allah lalura ta kama ni a ramini kuɗi, nawa kake so? 100,000. Sai ya ara maka 100,000 alƙawali ƙarshen wata. Da an yi wata sai ka canza mai huska, in ya kira ba ka ɗauka hanyar ma sai ka babbi gaba ɗai, kuma sai ya koma kana ɓaci ne yanzu tsakanina da wani don na ashi 100,000 ne. Kaga baka da amana. Alƙawali hukunka ya baka dukiya amana, alƙawali ya ara ma, ka dawo ka ƙi dawa da ita. A nan garin ga wani ya taɓa ara ma wani kuɗi, ya matsa mai da kira ya zo ya ba shi kuɗi ne. Bayan wani lokaci sai ya kira shi ce zo ka anshi kuɗinka. Sai ya ce mahaifiya ta yi wani da nake bi bashi ya kira ni ya ce yanzu anshi kuɗi na, bare yanzu ya anso. To arzikin da aka yi ya faɗa ma mahaifiya ta yi. Yana fita suka haɗu wata mahaɗa, a shi ya yi mummunan shiri ya zo da ƙaton ya yuƙa, ya sassoka mashi wuƙa a ƙirji. Aboki ne ne fa. Jini ya fuloshin shi ma ya lalata mai riga, ya koma gidansu. Ya ce mama ta ce ina ka samu jini riga? Ce wala ai wata akwai an ka buge sama hanya yanzu. Shi mai kisan. Aka wani wancan mama ta bata gane shi ba, sai ta ce to da zai hita ya ce wane ya kira shi. Shine aka faɗa mai 'yan sanda, an ka je ana ta bincike, da kira an gane shi. An hakwasa sai gidansu, 'yan sanda sun ka shiga gidansu, ana ɗaukowa sai ga riga ga jini. Ɗan sanda ya daɓa dibin shi, danna mai mari, sai ya fashe da kuka ce a yi hankuri, a yi gagawa ta can wuri kaza ya kashe shi. Aboki ne ne fa. A nan ƙasar ga samu wani ya gayyaci aboki ne, ashe da zai zo wuri ne sai ya zo da sabuwar mota Golf. Sai ce yana so ya hura, sai ya je damo mai hura sama hanya, sai ya ce motar ga ya kamata a ce tashi ce, mota aboki ne fa. Sai sa mai guba kusa ciki, poison, ya sha hura ya kashe shi, sai ya ɗauke motar. Shi ma daga baya aka gano cewa aboki ne ne ya kashe shi. Na za mu ji da wannan matsala. Isa ga mun kullum sai Allah shi muna jarabawa. Allah ya turo su bayi ne su yi ta walshe mu, saboda mu ma din halayen mu ba su da kyau. Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a mu yi hattara da lamarin amana, kan mu ci amanar junanmu. Yi duwar zakin ga baka ci amana ba. Allah ka tsare mana imanin mu ya Allah. Haka abin yake cikin mata, mu'amaloli na mata za ku ga babu aminci su ma. Yi hau mutane na ganin sai ga wani bai yarda da kowa ba, wani har yana ganin gare ya tsammace shi kadai domin an yi mai darasi, an yi mai darasi, an yi mai darasi. Allah shi ya muna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu imani ga duk mutumin da ba shi da amana. Bai da imani in bai da amana. Annabi ya ce babu imani ga duk mutumin da ba shi da amana.
Annabi ce babu addini ga duk mutumin da ba shi da alƙawari. Alƙawali da amana, Allah na haɗe su yi magana akan suri guda. Amana, mutum bai zame ba yana mai gaskiya da riƙon amana har wurin Allah sai an rubuta shi wani mai gaskiya ne, wani mai amana ne. Ya zama amana ta dukiya in an ka baka duk wani kan matsu baka taɓa ta. Duk wani kan matsu ya zan baka taɓa ta. Kuɗi na an ka tara na masallaci za a yi wani aiki, to ya kasance kuɗin nan a kula da su amana. Dukiya ta an ka tara ta addini za a yi wani aiki da ta kula da dukiyar ta amana. Wani ya baka ajiya, daga wani cikin magabata akwai wanda ganin hatta ajiya ya an ka baka naira dubu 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 ajiya, to bai kamata ya an ka zo an sassaba wata rana ka ba da 500 bai ya nuna ka taɓa su. Dukiya amana ko aronta ba a yi, wani an saka aje min to ka hankaɗa ka aje su kenan. Kuma ka rubuta, mu rinka rubuta abubuwa. Wani ya bada kaza ajiya, wani mun yi transaction da shi kaza, akwai naira kaza wuri ne, akwai naira kaza hannuna, ka rubuta. Saboda me? Mutuwa. Allah Ubangiji ka yahe muna, Allah ka yi muna gafara, Allah ka sanya mu cikin bayinka masu amana, masu riko da amana. Kamar da na faɗi, akwai amana wadda tsakaninka da Allah, Allah ne baka amana cewa za ka bauta mai shi kaɗai. Akwai amana kuma ta mu'amalat tsakanin mu mutane, kuma sai mu kiyaye ta. Allah ka datar da mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yahe muna ya Allah. Allah ka sa mu gyara halayenmu da ɗabi'anmu ya Allah. Sai saƙo da nake da shi akan wannan rana mai albarka, wanda ya kamata mutane wasu muhimmancin wannan rana mai albarka. Yau ita ce yawmun nafar awwal, kuma yau ita ce juma'a. Alhazai sun gama aiki hajji, yau ce rana ta farko da Allah ya ba da option ga alhajin da zai iya fita bayan ya yi jiwa ya koma wata Makka. Suna cikin ayyamun tashrik. Me ake so a wayannan kwanaki masu albarka shine ai takabbaruri, ai takabbara ma Allah, ai ta tasbihi, ai ta haylala, ai ta tahmidi, ana ambaton Allah a wayannan kwanaki masu albarka wayanda Allah subhanahu ta'ala ya ambace su a cikin Qur'ani. To tunda Allah ya maka arziki ya jawo rayuwarka har zuwa yau, to ai ta addu'a, ai ta askar, ana ambaton Allah. Allah Ubangiji ka sa alhazzanmu dukkaninsu su dawo lafiya cikin aminci. Allah ka sa sun samu aikin hajji mabrur allazi laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wa'anda ba su taɓa tafiya ba, Allah ka yi musu arzikin da sun ka tafi. Wa'anda sun ka taɓa zuwa suna son su koma, Allah ka mishe su. Akwai falala mai yawa cikin aikin hajji. Annabi ya ce wanda ya dawo bayan an gama aikin hajji ya dawo, to yana dawowa kamar ran da mahaifiya ta haife shi. Laifi tsakanin shi da Allah, Allah ya ce ya yafi. Ba shi ba karamar falala ba ce. Allah shi ya buɗe cikin taskoki ne, duk wanda bai tafi ya samu ya tafi. Da wani sai ce, a mallah ina ne na aiki hajji miliyan kusan 8, a raba kanka. In Allah ya kira ka da can za a kiran ka a ce taho kawo passport. Wani ma ya ce an ka biya mai maka, an ka ce taho an biya ma maka, ya ce to abin da kuɗin passport, an ce kusan 70,000, an ka ce ga 70,000 ce ka yi passport, sai dai ka tafi. Kanan ne kuma in Allah bai kira ka ko ba a yi da kai. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Abu na gaba kuma shine siyasa tana ƙara matsowa. Muna roƙon Allah shi tsare mu daga fitintunu da siyasa take zuwa da su. Allah ya tsare mu daga fitintunu na siyasa. Allah ya tsare mu daga fitintunu da siyasa ke zuwa da su. Kuma wannan lokaci lokaci ne da ya kamata talaka ya ɗebe kwaɗai, talaka ya yi ma abubuwa kallon tanasu. Kowa dai ya ji halin da ake ciki, kowa ya ji halin da ake ciki. To daga cikin hanyar gyara shine sai an ɗebe kwaɗai, sai an ɗebe kwaɗai. Amma sai ga abin shi razzabe wani washi na sai suwa ne ganye yake sawa, sai ya ɗebe wallahi sai ya soha ganye na sai suwa ne. Wani za a baka 5,000, a wallahi sai ya 7,000, a 10,000, sai ya bada motar skati ne shi kenan ya ƙare.
Yanzu ya sai da shekara ta 4 naira 10,000. Ina daga cikin abin da ya sa 'yan siyasan mu na Najeriya ba su yi mun adalci, domin kuɗi suka kashewa. Kuɗi suka kashewa waɗanda hankali bai ɗauka. To sa'ad da ya ci zaɓe ya shiga ofis, yanzu abu na farko ya za a iya fara mai da abin da ya miƙa muku. Saboda ka talaka a yi ma siyasar nan kallon ta natsu, a ɗebe kwaɗayi. A ɗebe kwaɗayi kuma kakka ce a ai shi kenan ƙasar ba ta gyaruwa, shi ma kuskure ne. Fito ka zaɓi nagartattun mutane. Nagartattun mutane wanda kake ganin kake kyautata musu zato, ba maganar jam'iyya ba, ina mutumin kirki yake wanda kila on past record ina yayi kyawu ko ana kyautata mai zato. Amma wallahi yanzu yadda ƙasar nan take tafiya, abubuwa sun lalace, babu daɗi. Ka kalli ko titunan hagari za ka ga ababen hawa sun ja baya, kasuwanci ya ja baya, policies da gwamnati ke fitarwa ƙarƙashin wannan shugaba mafi yawan su masu azaba ne, masu wahalsuwa ga talaka, babu sauƙi ga talaka. To mu miƙe mu yi ta addu'a, Allah ya Ubangiji ya mana zaɓi mafi alkhairi, Allah Ubangiji shi mana canji mafi alkhairi. Kada ka ce a'a, kada ka ɗebe kwaɗe daga rahama Allah. A'a, wallahi Allah yana nan yana jin ka, ya san da matsalarka, shi mai iya share maka hawaye ne. Allah ka tausaya mana. Duk wanda ba alkhairi bane gare mu, ga addinin mu, ga duniyar mu da lahirar mu, Allah Ubangiji ya gwada mana an yi zaɓe ya faɗi. Mu yi ta addu'a kuma a hito a yi zaɓe. Allah ya datar da mu. Abu na gaba kuma shine na ƙarshe, shine akan abin da ya shafi matsalar tsaro. Matsalar tsaron nan fa akwai ta, ba a batta ba. Amma wani malamin mu yana cewa malami mai wa'azi ko ɗalibi mai wa'azi ko liman ba ɗan jarida na ba wanda zai ta hakaito an yi kaza, an kai hari kaza, an yi kaza wuri kaza, a'a. Amma dai matsala ta tsaro akwai ta. Ita kuma maganinta da aka gare mu guda biyu ne. Na farko babba shine addu'a. Mu yi ta addu'a Allah ya ɗauke muna ita. Mu yi ta addu'a Allah shi muna maganinta. Allah ya amintar da garuruwanmu, Allah ya amintar da hanyoyinmu, Allah ya amintar da kasuwanninmu, Allah ya amintar da gidajenmu. Magani na biyu kuma shine duk wanda adda hali yi ƙoƙari ka sai bindiga. Kana da makami mai kyau. Mun tafi wa'azi wani gari na Illela. Bayan mun yi wa'azi mun gama, sai an kace mu shiga mu ci abinci. Cikin falon da mun gari mu ci, sai muka ga kayan aiki, bindiga aje. Alhaji, an kai haka, ya ce to an walan nan gaba ɗaya ba magana takarda, kowa nan ya shirya yana da makami, saboda haka manci ma muka kan matsalar tsaro, su yan ta'adda sun san mun shirya, saboda haka ba zuwa. Muna ba haka na Allah ya ci dama ran guda ne. Allah kai muna mahita, Allah kai muna mahita, Allah ka amintar da garuruwanmu da gidajenmu, Allah ka yi muna arzikin da an kawaye gari wata rana nan gaba. Ya Allah, muna roƙonka ka gwada mana mutumin Sakkwato sai ya yi magariba ya ta san mai ce Kano ya kai. Allah ne iya haka nan ne, sai ka yi magariba. Haka yake cewa da sai dai rubuce a hidar mata hidadi, injin mota bai zahi, babu temperature, ta ba da haɗin kai, kai ta gudu lahiya lau, ba ha gudun komai. Wani ɗalibi na ya dawo daga Ghana shekaran jiya, ya ce mala abin mamaki, motar mu ta lalace sama hanya, nan sama hanya mun ka faka ni hidda da duma da kwanta, hankali na kwance har gari ya waye. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم. من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، عباد الله، إن خطبتنا اليوم عن الأمانات. قال تبارك وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وقال تبارك وتعالى أيضا في سورة الأحزاب: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم لصلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. وأما في السنة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. عباد الله، نسأل الله تعالى أن يغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.